KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هلي هلالك، يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان، نور علينا، يا رمضان، يا رمضان، ليلك ونهارك، يا رمضان، بركة ورحمة، يا رمضان، ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض، لا يستطيعون ضربا في الأرض، يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف، تعرفهم بسيماهم، لا يسألون الناس إلحافا، وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم، فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا، وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya nuna mana wannan yammaci na ranar Asabar, 18 ga watan Ramadan, hijirar Mana gamo da katar, shi mana tawfiki bisa ga abin da yake so kuma yake yarda da shi. Jiya karatunmu ya tsaya aya ta 275 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Yau kuma da izinin Ubangiji za mu tashi aya ta 276. Kafin wannan, a ayar da muka karanta a jiya ta 275, inda Ubangiji ta'ala yake cewa alladhina ya'kuluna riba, waɗanda suke cin riba, la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Ba sa tashi daga kaburbukansu zuwa filin hisabi face kamar yadda wanda shaiɗan ya buge saboda shafarsa da yi yana farfadiya, kamar irin yadda yake faɗuwa haka su ma suke tashi suna faɗuwa. Dalili, saboda zalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba, saboda sun ce ai da saye da sayarwa da riba duk abu guda ne. Shi ko Allah ya ce wa halallahu al-bai'a, Allah ya halatta saye da sayarwa bisa ka'idoji na shari'a, wa harrama riba, kuma ya haramta riba. Da dukkanin dangogin riba Ubangiji ta'ala ya haramta su. Sai ce faman ja'ahu mau'izatun min rabbi, duk wanda wa'azi ya zo masa daga gurin ubangijinsa akan cin riba, fantaha, ya hannu, falahu ma salaf, abin da ya samu wanda ya gabata, falahu, shikenan ya zama nashi, zai ci abinsa lafiya. Amma daga lokacin bayan an ja layi, wa man ada, duk wanda ya sake, fa ulaika ashabun nar, waɗannan su ne ‘yan wuta, hum fiha khalidun, kuma za su dawwama a wuta. Dama da abin da ya rage ban faɗa ba daga wannan aya, a ƙarshenta da Ubangiji ta'ala yake cewa wa man ada fa ulaika ashabun nar, duk wanda ya sake komawa zuwa ga cin riba bayan wa'azi ya zo masa, to waɗannan su ne ‘yan wuta, hum fiha khalidun, kuma za su dawwama a wuta. To cewa za su dawwama a wuta, kuma mun san cin riba bai kai kafirci ba, bai kai shirka da Allah ba. Malamai suka ce dalilin wannan saboda bugun goron da suka yi can, suka ce ai innamal bai'u mithlu riba, ai riba ba komai ba ne, kamar saye da sayarwa ne, shi ma kasuwanci ne. To wannan halattar da abin da yake haram da suka yi shi yasa suka bar musulunci gaba ɗaya, shi yasa makomarsu ta kasance wuta, kuma za su dawwama a wuta. Saboda tahlilul haram kufrun, halattar da haram kafirci ne, haka haramtar da halal shi ma kafirci ne. Da sun yadda laifi ne kawai suke yi, sun yadda laifi ne, saba ma Allah suke yi, to da sun aikata kaba'ira, kabira babba daga cikin kaba'irul dhunub, wanda zai janyo musu halaka da shiga wuta. To amma ba tare da dawwama ba. Amma da suka ce innamal bai'u mithlu riba, sai ya ja musu dawwama cikin wuta har abada. Don mu nisanci rena laifi, a ɗauka ba komai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi musulmi haka yake jin tsoron zunubi kamar wani falalen dutse ne da yake tsoron ya gangaro masa, ya mirgino kansa, ya halaka shi. Amma shi fajiri haka ya ɗauki laifi kamar ba komai ba. Ka zubabin marra ala anfihi fa qala bihi hakaza. Manzo Allah ya ce sai ya ɗauka kamar kuje ne ya hau hancinsa, sai ya sa hannunsa ya ɗan kaɗe shi. Wani haka yake ɗaukar saba ma Allah. To irin su laifin ko bai kai ga kafirci ba, suka rena wannan laifin har suka kai ga halatta shi, to zai jawo musu shiga wuta kuma dawwama a cikin wutar jahannama har abada. Allah ta'ala ya tsare. A aya ta 276 sai Allah ta'ala ya ce yamhaqullahu riba.
يمحق الله الربا
Kasuwanci da ribar da aka samu ta riba, ƙarin da kake ganin ka samu na riba, Allah ta'ala ya haƙu, Allah ta'ala zai shafe albarkarsa. Ay yuziluhu wa yuzhibuhu, Allah zai kusar da shi ya tafiyar da albarkar wannan, kuma ba zai yi albarka a cikinsa ba a duniya, haka a lahira ba zai yi ma mai shi albarka ba. Kuma fa yakunu sababan liwuqu'il afati wa naz'il barakat. Wannan ribar da mutum yake ci zai zama sanadiyar aukawa cikin musibu, bala'o'i iri-iri, da kuma cire albarka a cikin kasuwancin da albarkar rayuwarka baki ɗaya. Riba haɗari take da shi. Za a tara kan ga zahiri, amma in an tara sai Allah ya kawo wata musiba guda, ko wani haɗari, ko wani rashin lafiya, ko wata matsala, sai ta tafiyar da abu gaba ɗaya. Sai ya kasance mai shi bai ci amfanin ribar ba, ko rana guda Allah ta'ala ya karya shi, sai ya dawo goro ko abin siya. Haɗarin riba kenan. Yamhaqullahu riba. Wa in anfaqa minhu lam yu'jar alayhi. Maluma suka ce ko ya ɗiba ya ciyar saboda Allah daga dukiyar riba, to lam yu'jar alayhi, Allah ba zai bashi lada akai ba. Bal yakunu zadan lahu ila nar, zai zama guzuri da gare shi zuwa wuta. Kun ga ba fa'ida, ba amfani, ba za ta amfane shi don lahirarsa ba. Kuma a duniya Allah ta'ala ya yi alƙawari sai ya ɗebe ma abun albarka. Komai yawansa, kuma komai ƙarancin ribar da ta shigo cikin kasuwanci, to takan halaka kasuwanci. Gara ka hutar da kanka, ka hutar da kanka da cin ribar, shi ne ya fi ma. Wanda daga cikin magabata yana son ya je tare da ya je ya ciwo bashi wurin wani. To mutumin an shaide shi da cin riba, da karɓar riba. Sai ya yi tsari da wani malami, ya ce don Allah yana son su tafi tare da shi gurin karɓar bashi wurin wancan mutumi. Wala Allah in ya haɗa da wa'azi, ƙila zuciyar mutumin ta karaya, ya bashi bashin amma ba tare da riba ba. Sai malami ya aminta, suka je. Kafin shi gabatar da abin da yake so na neman bashi, sai malamin sai ya hau bakinsa, yana faɗakarwa, yana wa'azi akan kasuwanci, har ya gangaro kan riba, ya tsananta magana akan riba, ya jawo ayoyi masu tsoratarwa akan riba da hadisai iri-iri, irin waɗanda muka jawo jiya. Bayan ya gama ya zauna, sai mutumin shi ko sai ya gabatar da buƙatarsa, bashi ya zo karɓa. To da mutumin nan da yake shi ya riga ya yi nisa, in yana karɓar 10,000 ko ga 20 ga wanda ya zo karɓar irin kuɗin, sai mutumin ya ninka mashi, ya ce sai ya biya ninkin abin da ya saba karɓa. Sai ya ce, "Haba bawan Allah, yanzu har da wa'azin da aka yi duk baka ji ba?" Ya ce, "Ai jin wa'azin gana yasa zan ƙara ninka ma." Wai saboda me? Ya ce yanzu wutar ce zan ci, kuma ita ce aka gaya min musibar da take gabana, kuma na yarda in karɓa, amma zan faɗa wa musibar. Ya ce to ba gara in karɓi na duniya nan mai yawa gare ka ba, ya so can kuma tun da dai dama dai azaba akwai ta, amma in ban sa ma da yawa ba, kuma duk da haka dai kuma ga azabar, tun da bai iya haƙura gaba ɗaya bai sa mai wannan riba ba. Kaga har yanzu shi wa'azin bai riga ya shiga cikin zuciyarsa ba, bai cikin faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha, baya ciki. Don haka riba, yamhaqullahu riba, Allah yana cire albarka kuma yana tafiyar da albarka kuma yana shafe albarka kuma yana gusar da wannan albarka. Amma Allah ta'ala ya ce wa yurbi sadaqat, kuma Allah yana ƙara sadakoki, yana tarbiyyantar da sadakar ta ƙara yawa.
Sai ta kai girman dutsen Uhud. Kamar yadda ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan ɗayan ku ya ciyar da wani abin ciyarwa, fa inna Allah yataqabbaluha bi yaminihi, Allah zai karɓe ta da damansa. Thumma yurabbiha, sai Allah ya ci gaba da renon wannan sadaka, kama yurabbi ahadukum faluwahu, kamar yadda ɗayan ku yake renon ɗan ƙaramar dabbarsa, hatta ta kuna mithla Uhud, sai ta kasance girman dutsen Uhud. Sadaka guda, saboda wa yurbi sadaqat, ita ƙaruwa take yi, dukiyar albarkar ta ya ƙaru, saboda wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Duk abin da kuka ɗiba kuka ciyar, sai Allah ya maye gurbin sa da wata dukiya da ma ƙari akan haka. Kuma can kiyama ga ta can ai muku ajiya wa yurbi sadaqat. Yurbiha, Ubangiji ta'ala zai ƙara ta kuma ya sanya albarka cikin dukiyar da wannan sadakar ta fito, kuma ya rinka ƙara ladan wanda ya aikata. Wa zalika li anna jazaa'a min jinsil amal, wannan saboda sakamako yana daga jinsin aiki. Amma shi fal murabi, mai maciyin riba, zalaman nasa, abin da Allah ya sa Allah ya mai wannan hukumar, ya zalunci mutane. Wa akhadha amwalahum bighairi haqqin, ya ci dukiyoyinsu ba tare da haƙƙi ba. Fa juziya bi zahabi malihi wa mahqi barakatihi, da haka aka saka masa da tafiyar da dukiyarsa da shafi albarkarsa, da shafi albarkar dukiya. Amma al-muhsinu al-mutasaddiq, amma mai kyautatawa, mai ba da sadaka, faqad ahsana Allah ilayhi, shi Allah ya alƙawarin kyautata masa muqabil ihsanihi, saboda wannan kyautatawa da ya aikata, shi ma sai a saka mai da kyautatawa. Wallahu ta'ala la yuhibbu man la yaslamu an-nasu min sharrihi, Allah baya son wanda mutane ba sa kuɓuta daga sharrinsa. Wala yu'addi haqqallahi alayhi, kuma baya bayar da haƙƙin Allah da yake a kansa, li'annahu qad fa'ala ma huwa sababun li ithmihi wa uqubatihi, saboda ya aikata abin da yake zamowa sanadiyar samun zunubi, sanadiyar jawo ma kansa uquba. Shi yasa Ubangiji ta'ala yake tabbatar mana ita dukiya wadda ke da riba a ciki, kwata-kwata ba a kwatanta ta da dukiya tsarkakakkiya. Har Allah yake cewa: qul la yastawi al-khabith wat tayyib.
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
Ubangiji ta'ala yake cewa: qul la yastawi al-khabith wat tayyib, kace tsarkakakken abu da ƙazantaccen abu, Allah ce ba su taɓa zamowa daidai. Kamar nan sadaka ita ce at-tayyib, an yi ta dan Allah daga dukiya kuma ta halal. Nan ɓangaren riba khabith ce, abu ne wanda yake mummuna, to ba za su taɓa zamowa daidai ba. Walau a'jabaka kasratul khabith, ko da ko yawan wancan mummuna, ko da ya birge ka, an ga an tara, to ba zai taɓa zamowa da kaɗan ɗin da yake da alkhairi ba, yake tsarkakakke. Wani malami yake cewa 500 ta halal ta fi 500,000 na haram. Ne ce mana a dai ƙara bincikawa. Ba za su taɓa zamowa daidai a gurin Ubangiji. Shi yasa Allah ta'ala ke cewa: innal ladina yunfiquna amwalahum
إن الذين
Innal ladina kafaru.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله، فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون، والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Liyamiza Allahu al-khabitha.
ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على
Da yanzu an gama rinjayarsa, saboda su ma sun lalace. Amma Ubangiji Ta'ala shi ne ke tafiyar da addininsa. Don haka duk abin da suka iya yi, suna ciyar da maƙudan kuɗi su turo a ƙasashen musulmi yadda za a dakufar da musulunci. In ma sun ga abin bai yi ba, su haɗa har da tayar da tarzoma da kisa da kashe-kashe da yaƙe-yaƙe da faɗace-faɗace, ko a zo a haddasa ma musulmi faɗa a tsakaninsu, su yi ta kisan junansu, kuma a ɗauki kuɗi kuma a je wurinsu a sawo makamai. Kowane ɓangare in su haɗa faɗa, kuma gurinsu zai je ya sawo makamai. To Allah Ta'ala ya ce suna ciyar da dukiyoyinsu liyasuddu an sabilillah, domin su kange mutane daga bin hanyar Allah. Amma fa sayunfiqunaha, za su ciyar da kuɗin kuma za su kashe, thumma takunu alaihim hasra, amma sai abin ya koma musu ciki, sai ya zama da na sani gare su. Thumma yughlabuna, da ƙarshe Allah ya ce rinjaya su za a yi kuma a mutu. Walladina kafaru ila jahannama yuhsharun, za a tattara waɗanda suka kafurtan zuwa wutar jahannama. Ba su ci ribar duniya ba, kuma ba za su ci riba ba ranar tashin alkiyama. Allah Ta'ala ya ce liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Amma Ubangiji Ta'ala yana amfani da wannan, sai ya kaddarta su su rinka kashe kuɗin su gurin dakufar da musulunci, domin a gano rubabbun musulmai daga musulmai waɗanda suke tsayayyu, waɗanda suke bisa gaskiya, waɗanda ke musuluncin da gaske. Shine domin Allah ya rarrabe al-khabith, miyagu, min at-tayyib, daga mutanen da suke na kirki. To haka ma ta fannin dukiya ma, liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, sai Allah ya rarrabe masu ta ƙwarai daga waɗanda suke da mummunar dukiya ta waɗanda suka samu ta hanyar riba. Allah Ta'ala ya ce wa yaj'alu al-khabitha ba'dahu ala ba'd, miyagun mutane da miyagun kuɗi, sai Allah ya tattara su, sai ya sanya sashen su akan sashe, ya maka sashe akan sashe, farkumahu jami'an, duka ya tattara wannan kwamacalar gaba ɗaya, fa yaj'aluhu fi jahannam, ya watsa su a cikin wutar jahannama. Don haka hadda dukiya wadda take haramu, can ta haramu, can ta riba, can ta ne, duka Ubangiji Ta'ala zai tattara ta da mai ita duka ya watsa su a cikin wutar jahannama. Da haka kai iya ƙoƙari riƙe abin da yake na halal da nisantar dukiya wadda take ta riba da shigar riba a cikin dukiyarka. Mun karanta hadisi jiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da dirhami ɗaya da mutum zai ci na riba, cewa ya fi zina 30 da ‘yan kai muni a gurin Ubangiji, duk da munin aikata laifi na zina. Da haka ƙarshen dukiyar shi wanda ke cin riba gushewa ne. Sa'an nan kuma maci ribar, wa tasqutu adalatuhu wa amanatuhu, adalcinsa zai faɗi, amanarsa za ta gushe. In ana maganar adilai, ba za a kawo shi. In ana maganar masu amana, ba za a kawo shi ba. Sai a ce maci riba ne. Sannan nan duniya, wal fuqara yubghiduna wa yal'anuna, talakawa suna kyamarsa saboda sun san irin kisan mummuke da yake masu. Da haka duk da yana ba su matsayin rance, amma abun nan da aka dora musu yanzu, sai kaga duk mai zuwa yana ɗauko dukiya ko bashi da banki, zai je shi lalurarsa, amma dai kullum cikin tsinuwa yake, kullum cikin zagin wannan abin da ya ɗauko yake, kullum cikin faɗin bai san inda wannan abin ya shiga ba. Ƙyama ya shiga cikin zuciyarsa ga duk wanda yake bashi bashi na riba. Wataran wani ne bai da sana'a sai riba, sai ba da bashi da riba. Yana biwa kan hanya, yara na wasa, sai dai suka tashi suka sheka suka ce, "Ga mugun mutumin can maci riba." Sai ja ya tsaye ya ce, yanzu wannan harƙallar da yake yi, hatta ƙananan yara sun gano wannan mugun aiki da yake yi. A lokacin ya ce daga ranar shi kan ya aji wannan mugun kasuwanci. Kuma bai gaya ma kowa cewa bai sa aka yi shi na ba cewa ya bari, shi dai ya bari, ko so ya ce shi ya bari. Yana wucewa kan hanya, wata ran sai yara a ce, "Ga mutumin kirki can mai yawan sadaka, mai yawan kaza, mai yawan kaza." Wato can Allah ya tusa musu kowa ƙiyayyarsa saboda ya saki Allah yana mugun aiki. Yanzu kuma ya gyara, Athim. Allah baya son dukkanin mai yawan kafirci kuma mai aikata laifi a cikin maganganunsa da kuma ayyukansa. Allah ya ci gaba da cewa innal ladina amanu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ta'ala ya ce innal ladina amanu, lallai waɗanda suka yi imani. Imani ko ya tattara abubuwa guda uku: qawlun bil lisan wa i'tiqadun bil qalb wa amalun bil jawarih. Faɗa ne da harshe, ƙudurtawa ne a zuciya, aiki ne da gabbai. Da haka wanda ya yi imani, imani tare da rukunansa guda shida da muka sani, da imani da Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da manzannin Allah, imani da littattafan Allah, imani da rana ta ƙarshe, sannan imani da ƙaddara. Sannan su ne arkanul iman as-sitta. Imani da waɗannan rukunan, sannan imani da sabuwar Allah, imani da kaɗaituwar Allah da ayyukansa, imani da kaɗaituwar Allah wurin bauta masa, imani da sifofinsa da sunayensa mafiya kyawu. Sannan Allah ta'ala ce wa amilus salihati, kuma suka yi ayyuka na gari. Aiki na gari shine aikin da yake ma wafaqa sunna, aikin da ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma aka yi shi dan Allah, shine al'amalu salih. Wanda ya cika waɗannan sharuɗan guda biyu, an yi shi dan Allah kuma an yi shi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, shine al'amalu salih. Allah ta'ala ya ce to suka aikata aiki nagari, wa aqamus salata, kuma suka tsayar da sallah bisa yadda ya cancanta a tsayar da ita, tare da ikhlasi cikin sallar da khushu'i cikin sallah, kuma bisa yin ta akan lokacinta. Wa atu zakata, kuma Allah ya ce suka ba da zakka. Maimakon su tatsi mutane ta hanyar riba, a'a, suke ba waɗannan talakawan ta hanyar bayan su zakka ko sadaka lokacin da dukiyarsu bata kai nisabi ba. Allah ya ce masu waɗannan sifofin lahum ajruhum inda rabbihim, suna da sakamakon su a gurin ubangijinsu, sakamako na arziki yalwatacce tun a nan duniya da kuma sakamako mai gwaɗi ranar tashin alkiyama. Al'ajar na ranar tashin alkiyama shine shiga gidan aljanna, shine babban lada da za su samu. Kuma Ubangiji ta ce wala khawfun alaihim, lokacin da mutane za su firgita a filin hisabi, su hankalin su kwance, ba za su firgita ba. Akwai waɗanda Allah ya ambata ƙarshen suratul anbiya.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Ubangiji ta ya ce innal ladina sabaqat lahum minnal husna, waɗanda kyakkyawa ko mafi yabo wanda yake mafi kyau ya gabata gare su daga gurinmu, ulaika anha mubadun, su za a nisanta su daga shiga wuta. Saboda kafin wannan ayar Allah ya magana cewa da mushrikai da duk abubuwan nan da suke bauta ma duka makamashin wutar jahannama ne, kirare ne na wutar jahannama, kuma za su shiga wuta. Allah ya ce da abubuwan nan ko da ake bauta ma ababen bauta ne na gaskiya, da ba su shiga wuta ba. Sai mushrikai suka ce to ai manzo Allah yana cewa Annabi Isa bawan Allah ne, mutumin kirki, kuma gashi ana bauta masa, kenan shi ma zai shiga wuta? Ai yana cewa mala'iku na kirki ne, ba sa saba ma Allah, kuma ana bauta musu, su ma za su shiga wuta? Allah ya ce innal ladina sabaqat lahum min al-husna ulaika anha mubadun, su kan za a nisanta su daga shiga wuta. Allah ya ce la yasma'una hasisaha, Shiga aljanna, wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun, suna madawwama cikin abin da rayukan suke so. Duk abin da rayukan suka riya suna so, rayukan suke sha'awa, za su same shi a gidan aljanna. Allah ya ce in sun shiga aljanna, la yahzunuhum al-faza'ul akbar, firgici mafi girma wanda za a samu a filin hisabi, Allah ya ce su ba zai bata musu rai ba. Shine la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. La yahzunuhum al-faza'ul akbar wa tatalaqahum al-mala'ika, mala'iku za su rinka haɗuwa da su, suna kwantar musu da hankali, suna cewa hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Wannan shine wurin ku da aka kasance ana muku alƙawari da shi cewa za ku haɗu da Allah in kun yi ayyuka na gari, ranar tashi alƙiyama za ku shiga cikin ni'ima dawwamammiya, ni'ima ta gidan aljanna. To wannan shine wuni. To kun ga Allah ya bayyana la yahzunuhum al-faza'ul akbar. Don haka in an je kiyama, la yakhafuna idza khafa an-nas wa la yahzanuna idza hazana an-nas. Ba sa jin tsoro in mutane suka tsorata, ba sa samun damuwa kuma in mutane suka samu damuwa. Kuma tun wurin mutuwansu ba za su ji tsoron zuwa lahira ba, sannan ba za su yi baƙin cikin barin duniya ba. Saboda shi ne ke sa mutum ya ji tsoron mutuwa, saboda tsoron abin da zai tarar, saboda baƙin cikin waɗanda zai bari na ‘ya'ya da mata za su iya tozarta. To duka su fala khawfun alaihim, babu tsoro a kansu, wala hum yahzanun, kuma ba su da wani baƙin ciki. Sai Allah ya ci gaba da cewa ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Ubangiji ta'ala a wannan aya sai yanke kai tsaye na haramcin riba. Da ba je na gaya muku cewa riba ta hau wasu matakai kusan guda huɗu kamin a haramta ta gaba ɗaya. To wannan shine mataki na ƙarshe. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa dharu ma baqiya min riba, ku bar ko da kaɗan ne daga riba, shine ma baqiya min riba. Tun da can an hana la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, kar ku ci riba ninkin ba ninki yadda suke yin ta riba wadda za a sa kuɗi mai yawa ƙwarai. To na Allah ya ce ko ɗan kaɗan ɗinta ma ku bar shi, abin da ya sauran ma ɗan kaɗan, Allah ta'ala ya ce ku bar shi. Ai utrukun riba kullahu qalilahu wa kathirahu, ku bar riba gaba ɗayanta kaɗan da kuma mai yawa. Wa khafu iqab Allah in kuntum mumtathilina li awamir, kuma ku ji tsoron uqubar Allah in dai kun kasance kuna ƙoƙarin sadar da umarce umarcensa, wa nawahi, da kuma haɗuwa da hane-hanensa, wa tashri'ati, da kuma biyayya ga shari'o'insa. Allah ta'ala ya ce wa zaru ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, in dai kun kasance masu imani. Bayanin riba ya gabata, ko dai ta kasance riban nasi'a ko riban fadl, riba ta jinkiri wanda an ƙara wani abu ne sanadiyar jinkiri da aka samu a wurin bayar da wannan abin. An baka kuɗi kaza akan cewa za ka mayar bayan lokaci kaza, ajalin da za a sama, kai kuma ka ƙara, kuma abin da aka baka jinsin sa ne za ka mayar. In kuɗi ne, kuɗi da kuɗi, in abinci ne, abinci da abinci da kuma suke jinsi ɗaya. Kamar yadda hadisi ya zo, aka tambayi Bara'u bin Azib akan hukuncin canji, sai ya ce mun kasance mukan yi kasuwanci a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai muka tambaye shi akan canji ko hurhure ko musanya. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma kana minhu yadan bi yadin fala ba'as. Duk abin da aka yi shi musanya amma aka yi shi hannu da hannu, ka miƙa aka miƙo ma, kuma kwatankwaci da kwatankwaci in jinsi ɗaya ne, wannan babu laifi. Wa ma kana minhu nasi'a, amma duk abin da kai ka ba da naka kuma hurhure ne za a yi, shi ya ce sai zuwa an jima ko gobe ko jibi zai kawo ma, to shi kan fala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ba a yi, in an yi riba ta shiga ciki. Allah ta'ala ya ce fa in lam taf'alu.
فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله
Yaƙi daga gurin Allah, shi Allah yana yekuwa da yaƙi daga gurinsa da kuma manzansa a ɓangare ɗaya. Wa in tubtum, amma in kun tuba kuka bari, falakum ru'usu amwalikum, kuna da uwar kuɗin ku, kuna da jarin ku, kuna da kawunan dukiyoyinku, la tazlimuna wa la tuzlamun, ba ku zalunci kowa ba, kuma ba a tauye muku komai ba. Hadha tahdidun wa wa'idun shadid la yujadu mithluhu fil Qur'an al-Karim. Malamai suka ce wannan kyacewa ne da tsoratarwa mai tsanani wanda babu irinsa a cikin Alƙur'ani. Fa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasulihi. In ba ku iya bari, to Allah ya fito yana yi kuwa, ku shirya, shi a shirye yake, za ku yi yaƙi tsakaninku da shi, shi da manzansa ɓangare ɗaya, ku kuma ku ɗauki makami. Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu a wani athar nashi ya ce ranar tashi alƙiyama za a ce maci riba, "Khudh silahaka, karɓi makaminka, ɗauka, saboda za ka yi yaƙi da Allah da manzan Allah." Waye ko zai yi karo da Allah da manzan Allah ya ci riba? Karo ne wanda ba a kwatantawa da karon kwai da dutse, ya fi haka. To Ubangiji ta'ala ya yi wannan ƙyacewan wanda bai taɓa yin irinsa ba, ya yi shi ga maciya riba. Ya ce in ba su bari, to ga fa yaƙi zai fito daga gurin Allah da manzansa zuwa gare su. Hadhihi harbun yashunnuha Allah azza wa jalla ala al-fard wal mujtama. Wannan faɗan yaƙi ne wanda Ubangiji ta'ala ya tayar da shi akan ɗaiɗaikun mutane ko tarayya. Shi maci riban Allah ya zare takobi zai yaƙi da shi. In tarayyar riba ta yawaita a cikinsu, kuma hadisi ingantacce, hadisi hasan, ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙarshen zamani kowa zai zama maci riba. Sahabbai suka ce, "Ya haka ya Rasulullah?" Ya ce in bai ci ba, in ba ku ci ba, ya ce sai kurarta ta shafe ku. Kuma shi ake ci. In one way or the other za ka ga ba a fita cikin ribar ba. In kuma ba ku ci ba, to da albashin ku da komi ila akwai ribar, shugabannin ku sun ciyo muku ribar. Don haka ita ce suke ci da ku da ita. Don haka abun ya zai kai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen zamani za ta yi yawa cikin mutane. To duk lokacin da kuma ribar ta yawaita a cikin mutane, to waɗannan da suke alladhi yusirru ala ta'amul bir riba wa lam yatub ila Allah azza wa jalla minhu, duk wanda ya doge akan riba bai tuban ma Allah ba, wa lam yanzajir bi mau'izatillah, haka kuma bai tsawatu ba da wa'azi daga gurin Allah wanda Ubangiji ta'ala ya masa, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta bayani akai, wa lam yaqbal nasihatahu, bai karɓi nasihar Allah ba, to a wannan lokacin fi hadhihi alhala muharibun lillahi wa rasuli, a wannan lokacin ya shirya yaƙi kenan da Allah da manzansa. Don haka fastahaqqa i'lan al-harb alayhi, ya cancanci Allah shi yekuwan yaƙi da shi. Kuma wannan yaƙin ba wai ƙila sai daga takobi ne ɗaya zai zo daga gurin Allah ya fille ma wani kai ba. A'a, Ubangiji ta'ala zai iya biyo ma ta inda baka tsammani, baka zato. Wa hadhihi al-harb laha suwarun muta'addida. Wannan yaƙin yana da surori daban-daban. Allah na iya jarraba al'umma da ju'un wa qalaqun wa khawf, ya kawo musu yunwa sanadiyar cin riba, ya kawo musu rashin natsuwa, ya kawo musu tsoro, wa haza'im, ya kawo a rusa su maki, wa tasallutul a'da, makiya su samu nasara a kansu. Kullum a kashe waɗancan can, a kashe waɗancan, a kashe waɗancan, yadda al'ummar Najeriya aka mai da su yanzu. Wal mahana, da kaskanci da walakanci, wa hurmanis sa'ada, za a haramta musu rabauta, wa adam tumanina, da rashin natsuwa, wal jadabi wal qahr, da fari, wal maqat, da fushi na Allah, wa ghairi zalika min anwa'il hurub, da Bayansa sanadiyar cin riba, kila shi bai sani ba. Ya tara, ya tara, ya tara, sai abun ya wargaje. Ko Allah ya jarrabo shi da wani rashin lafiya, sai abun ya ƙare gaba ɗaya. Ko ga ɗansa, ko ga matarsa, ko wata musiba ga dukiyarsa, can abu kaza ya salwanta, abu kaza ya salwanta. In shina da hankali sai ya tsaya ya diba, anya cikin kasuwancinsa babu ko abin da Allah ya haramta? In ya ga babu, to alhamdulillah, sai ya ƙara gyarawa, ya san cewa wannan jarrabawa ce daga gurin Ubangiji. In ya ga akwai ƙura cikin kasuwancinsa, ya yi ƙoƙari ya gyara. Me sirri da kuke gani da yake cikin mafi yawan gobarar da ake yi a kasuwanni? Kwamacala ya yawa cikin kasuwanni. Yau a ce kasuwar gari kaza ta kama da wuta, biliyoyin kuɗi sun narke, abubuwa na biliyoyi sun salwanta. Jibi a ce wancan kasuwa, a gyara wannan kasuwar, gata wutar ta sake dawowa kuma ta ƙona wannan kasuwa. Shi haka ɗaya ne Allah yake bin su a haka nan baya son su? A watakila akwai abin da ake yawan yi a cikin kasuwar wanda yake fusata Ubangiji. Shi ko dama azizun zintiqam ne, gagarau ne kuma mai azabar ramuwa. In an taɓa shi, to shi ko zai rama. Akwai ta inda yake fitowa ya rama abin da aka yi masa. To in abubuwan nan suka yi yawa, ba fidda zakka yadda ya kamata, haramun ya yi yawa cikin dukiya, riba ta yi yawa cikin kasuwanci, sai Allah ya ta bibiyar mutane. Sai kun shekara kuna tara, sai kaga ai ka tara ka samu, dare guda sai Allah ya tafiyar da shi. Allah shi ba mu ikon gyarawa, kuma Allah ta'ala shi gafarta mana. Da haka wannan shine abin da Ubangiji ta'ala yake magana nan, ya ce: "Fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasulihi wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum." Amma in kun tuba, to shikenan, kuna da jarin ku ya zama naku. Ba a cewa duk abin da ka samu wai duk sai ka je ka barar da shi. A'a, duk ran da ka tuba, to bakin nan Allah ya